Wa qala alladhina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirta sun ce, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba a saukar wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani gaba ɗaya ba a lokaci ɗaya? To sai Allah ya ba su amsa. To amsa da Allah ya ba su, to karatun na yau cikon amsa ne. Amsa farko da Allah ya ba ce, kazalika linusabbita bihi fu'adak, mun yi haka ne don mu ƙarfafa zuciyarka, mu tabbatar da zuciyarka. Yau Jibrilu ya zo, bayan kwana 2 Allah ya aiko ma sako kwana. Wannan ya fi ƙarfin zuciya da a ce Jibrilu ya maka sauka guda ɗaya, shikenan ya kuma daina zuwa wajen. Sai Allah ya ce to muna yi kaɗan kaɗan domin mu tabbatar da zuciyarka. Wannan shine hikima ta nawa ta farko. Na biyu kuma, warattalnahu tartila, don kuma mu karanta shi daki daki, ma'ana a karanta maka daki ka haddace, ka karanta sahabbanka su haddace, masu rubutawa su rubuta. Bayan an kwana 2 a kuma saukar maka ka haddace, ka karanta musu su haddace, masu rubutawa su rubuta. Shine warattalnahu tartila. Shine a wata aya Allah yake cewa, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala muqsin wa nazzalnahu tartila. Qur'ani mun saukar da shi a rarrabe, a rarrabe muka saukar da shi, kuma akan wani lokaci, domin Allah ya da shi don ya zama wato daki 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 daki. To wannan shine hikima ta biyu, warattalnahu tartila, don mu karanta shi daki daki. To a hikima ta uku kuma shine karatunmu na yau ko? Wala ya'tunaka bi mathali. Dalili na uku kuma, ba za su zo maka da wani misali ba, ma'ana wani ƙalubale, su zo maka da wata hujja ko wata shubuha ko wani fito na fito ko wata tambaya da za su jawab, tambaya da za su yi. To ba za su fito da wani, ba za su zo maka da wani abu ba, illa ji'naka bil haqqi, face sai mun zo maka da gaskiya ya Rasulullah. Ma'ana sai mun zo maka da bayanin gaskiya ga abin da suka tambaye ka. Wa ahsana tafsira, mun zo maka kuma da mafi kyawun bayani. Za mu zo maka da shi. Ma'ana abin da sai wanda shi ne kamar kana iya cewa hikima ta uku, cewa abin da ba saukar ba shine idan wani zo yi wani abu, sai a saukar da wata aya, waɗanda ayan nan bayani ne ga abin da shi wannan mai tambaya ya yi, ko wani ƙalubale da aka yi manzon Allah, sai aya ta sauka, wanda kuma da yawa mun san irin wannan ko ya ishe mu, wa yas'alunaka, wa yas'alunaka, wa yas'alunaka. Sannan daga ciki ai mun ga irin tambayoyin da Yahudawa suke masa, kamar tambayar da suka yi masa game da labarin a wasu samari da suka guje wa sarkinsu, aka ba a gansu ba har wasu shekaru masu yawa, shine Ashabul Kahfi, da magana akan arruh, wa yas'alunaka anir ruh, da maganar kuma wani sarki da ya yawo duniya, wa yas'alunaka an Zulkarnain. Aka duk wannan ai tambayoyi da aka yi manzon Allah, sai wahayi sai ya sauka, aka yi musu bayani kamar yadda yake. Kaga wannan kenan, wala ya'tunaka bi masali illa ji'naka bil haqq. Wani lokacin ma tambaya ce ta ƙurewa, ta kaza, ta kaza. To amma duk Allah sai kawo wannan bayani. To shi ne Allah ya ce, illa ji'naka bil haqqi wa tafsira. Wannan abin da aya ta yi bayani, mun ji kenan hikimomi guda nawa? Guda uku. Wannan shine a ilim, daga cikin wato ilimai, ko in ce wato fannoni ko mabahasi, ko in ce wani fasali daga cikin fasalan ulumul Qur'an. Wannan akwai ilimi mai zaman kansa, fasali, shine hikmatu nuzulil Qur'ani munajjaman, ko hikmatu nuzulil Qur'ani mufarraqan. Hikimomin da yasa aka saukar da Alqur'ani daban-daban, ba lokaci ɗaya ba. To akwai hikimomi da malamai suka faɗa da yawa, wanda mafi yawan Nusus na Alƙur'ani, hikimomin da Allah ya sa Alƙur'ani bai sauka lokaci ɗaya ba. To daga cikin hikimomin akwai hikimomi an faɗa wasu huɗu, wasu biyar, wasu shida, gashi nan hikimomin. To a wannan aya yau mun samu guda nawa? Guda huɗu. To shine Allah kuma ya ce, sannan Allah subhanahu wataala ya faɗi halin mushrikai masu ƙaryata Alƙur'ani. Allah ya ce alladhina yuhsharuna ala wujuhihim, su ne waɗanda za a tashe su akan fuskokinsu, ila jahannama, zuwa wutar jahannama. Ma'ana a sanda aka tashe su aka kora su zuwa wutar jahannama, saboda kaskanci da za a yi musu, ba da ƙafafuwa za su ba, da fuskar su za su dinga tafiya. Ula'ika sharrun makana, wannan kuma shine kuma wato shar, wato mafi munin matsayi, matsayi mafi muni, wa adallu sabila, shine kuma mafi bacewar hanya. A ce za su tashi suna tafiya akan fuskokin nan nasu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun tambaye shi game da wannan aya da Allah yake cewa za su alladhina yusharuna, wadanda za a tashe su ala wujuhihim, akan fuskokin su, zuwa wutar jahannama. A zai a ma'ana tafiya za su dinga yi fuskar su kamar wanda yake idan mutum yana tafiya, ina tafiya ina takawa da kafarsa, haka za su dinga takawa da fuskar nan tasu. Sai suka yi mamaki, sai suka ce ya Rasulullah, kaifa yusharu al-kafiru ala wajhihi yawm al-qiyamah? Yaya za a tashi kafiri ya tafiya akan fuskar sa ran tashin alkiyama? Ai fuska ba ta tafiya, ƙafa take tafiya ko sai dai ta tafi ko sai dai ta tafi ko, to ya za a fuska ta yi wannan tafiya? Fa qala, sai manzo Allah ya ce da su, innal ladhi amshahum ala rijlayhi, ubangijin da ya tafiyar da su akan kafafuwansu, qadirun ala an yamshiyahu ala wajhi yawm al-qiyamah, mai iko ne akan ya tafiyar da ya sa kafiri tafiya akan fuskarsa ranar alkiyama. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa mana wasu daga cikin labarin annabawa. Wannan kuma saboda hakurtarwa ga manzon Allah. Kaga wannan ma yana daga cikin kazalika nusabbita bihi fu'ada, dan mu ƙarfafa zuciyarka. Ana ba shi labarin irin abin da annabawa suka yi a baya, da yadda su ma suka kira mutanensu, da yadda suka fuskanci tirjiya da ƙalubale daga mutanensu. To kuma wannan ana kawo da hakurtar da manzon Allah, don kuma tsoratarwa ga waɗanda suke karyata manzannin Allah, tsoratarwa ga waɗanda suke karyata manzon Allah cewa ga fa abin da ya shafi, ga abin da ya sami magabatanku da suka wuce. Allah ce wala qad atayna Musa alkitaba, hakika mun bawa Annabi Musa littafi, shine at-Taura, mun ba shi at-Taura. Waja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira, kuma mun sanya ɗan uwansa Harun, annabi Harun, wazira, ya zama shine wazirinsa. Mun sanya ɗan uwansa annabi Harun ya zama shine mataimakinsa, ma'ahu tare da shi. Ɗan uwansa akahu, ɗan uwansa Haruna ya zama shine wazira, ya zama shine waziri tare da shi. Kuma dama wanda zai dinga taimakonsa, yana ƙarfafa shi, yana ba shi gudunmawa. Kuma kamar yadda muka sani cewa Annabi Musa shi ya nemi wannan alfarmar a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Da duk ya cikin abubuwan da ya roƙa, harshensa ya buɗe mu Allah ya buɗe kirjinsa, Allah ya masa kaza, Allah ya kuma Allah yana kuma daga cikin roƙon da nake yi alfarma wannan aikin a bani ɗan uwana Haruna dan ya karfafe ni. Allah ya ce qala qad utita sulaka ya Musa. Allah ya ce Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Eh, ai wala qad mananna alayka marratan ukhra, mun maka ma baye baye a baya kafin wannan, baka ma roƙa ba a sannan muka yi maka, to da sana ka roƙa. Eh, wala qad mananna alayka marratan ukhra. Sai.
Idhhab ila fir'auna bi ayati wasatul nafsi idhhab anta wa akhuka bi ayatina wala taniya fi dhikri idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah ya ce sai kuma Allah, fa qulna dhahaba, fa qulna, sai muka ce idhhaba, ku tafi, mana da kai da ɗan uwanka annabi, da kai da ɗan uwanka annabi Harun, ila alqawmi alladhina kadzabu bi ayatina, ku tafi zuwa mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu, shine Fir'auna da mutanensa. Allah ya ce ku tafi zuwa gare su. Allah ya ce in kun tafi, ku je ku kira wasu zuwa shari'a, kuma ku nuna musu dalilai na mu'jiza da suke tabbatarwa cewa lalle ku jakadun Rabbul Izzati ne. Allah ya ce amma fadammarnahum tadmira, sai muka halakar da su halakarwa matsananciya, muka halakar da su halakarwa ta ƙwarai, saboda lokacin da aka musu shiriyar nan wato ba su karɓa ba. Allah ya ce wa qauma Nuh lamma kadzabu rusula aghraqna. Haka nan ma mutanen annabi Nuhu, mun dirmiyar da mutanen annabi Nuhu lamma kadzabu rusula, yayin da suka karyata manzannin Allah, aghraqna, Allah ya ce muka dirmiyar da su, waja'alnahum lin-nasi aya, muka sanya su su zama izina ne ga mutane, su zama izina ga mutane cewa duk wanda yake fito na fito da manzannin Allah da manzan Allah, Allah ba zai bar shi ba, don ya zama izina gare su. To haka mutanen Makka, an aiko muku da manzan Muhammadu dan Abdullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi, kamar da aka mutanen annabi Nuhu suka karyata aka halakar da su, to kuma ko in kuka karyata shi kusa ba za a baku haka ba, ba za a baku ba. A nan Allah ya ce sun karyata manzannin Allah, mutanen annabi Nuhu, tare da cewa annabi Nuhu ko su karyata ko to dama haka ka'ida take: duk wanda ya karyata annabi ɗaya, manzo ɗaya, to kamar ya karyata dukkanin manzanni ne, domin dukkanin da'awar tasu guda ɗaya ce, shine la ilaha illallah. Allah ya ce wa a'tadna lil-zalimina azaban alima, wa mun tanadi azaba mai raɗaɗi lil-zalimina, ga mutane azzalimai, su ne kafirai waɗanda suke ƙin karɓar saƙonnin Allah da Allah ya aiko manzanni. Wa Adan, haka nan mun halakar da Adawa, su ne mutanen annabi Hud. Wa Samuda, haka nan mun halakar da Samudawa, su ne mutanen annabi Salih. Wa ashabur ras, mun halakar da mutanen rijiyar Rasu, su ne mutanen annabi Shu'aib. Allah ya ce dukkan waɗannan duk mun halakar da su. Wa quruna, Allah ya ce mun halakar ma da wasu al'ummomi kathiran, da yawa, baina zalika, tsakanin wayannan al'ummomi. Ma'ana bayan Allah ya ko Adawa, Allah ya halakar da wasu kafin Samudawa. Da ya aiko da Samudawa, akwai wasu ma da aka halakar kafin mutanen annabi Shu'aib. Amma za ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani wasu ya zaɓo mana imamu labarin su wanda ya halaka. Amma Allah ya ce wa quruna, da yawa. A cikin suratul Ibrahim na cewa wallazina ja'u min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Da wasu ma waɗanda ma babu wanda ya san su a yanzu in banda Allah. Sun aiko, an kuma musu manzo, sun ƙaryata, Allah ya halakar da su. Allah bai ma ba da labarin su ba, babu wanda ya san su sai Allah. La ya'lamuhum illa Allah. Ya ce wa qurunan bayna zalika. A shi da muke jin labarin Adawa da Samudawa da mutanen Fir'auna da mutanen annabi Lutu da mutanen annabi Shu'aibu, da muke jin waɗannan al'umma guda biyar, ba su kaɗai ba ne ba, da yawa. Kaga nan Allah ce wa qurunan, da jama'u da al'ummomi, kathiran, da yawa, baina zalika, tsakankanin waɗannan wanda Allah ne kaɗai ya san su. Allah ce wa kullum, dukkanin waɗannan da muka aiko musu da manzanni, darabna lahul amsal. Allah ce mun sanya musu misalai, ba irin sanin misalai da mun sanya musu ba, ma'ana an yi musu bayanai,
شر مكانا وأضل سبيلا.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية.
وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.